The clip video that went viral on social media, especially TikTok and Twitter, about the passport woman that landed at JF Kennedy Airport at New York that came from Japan, that is Tokyo, and then her nationality is Torenza. Giro 24 TV may think this video is not a true, and then we think that this video maybe it is an AI. And then we found that the story is exactly and match with the story of a man that came from the country Toret, but that country Toret does not exist in any world map, and then Torenza country does not exist in our map. Please, before we proceed, welcome to Giro 24 TV. Please subscribe and don't forget to hit the button bell. Ita dai wannan mata da bidiyon ta ke ci gaba da shafe karaɗen sada zumunta, wanda aka bayyana akan cewa ta sauka ne a airport mai suna JFK International Airport a New York da ke Amurka, wanda ta taso daga can yankin Tokyo, inda ta zo za ta je ƙasa wani ƙasa mai suna Torenzo. An duba passport ɗinta, komai na nan normal, sannan akwai dozen of stamps na ƙasashe da dama da suka zo. Sai dai kuma custom sun tabbatar da cewa passport ɗinta genuine ne, kuma sannan real, ba wai fake ba ne. To babban abin da ya ƙara dagula al'umma lissafi, shin ita wannan matar daga ina ta taso? Abubuwan da mutane da dama suke yawan tambaya kenan akan irin wannan bayani da ya tafi viral a kafafen sada zumunta akan ita wannan mata da ta sauka a JFK International Airport, inda dai ta bayyana passport, wanda kuma passport ɗinta ya tabbatar da cewa passport ne na gaskiya. Wanda dai kamar nan ma idan kuna gani za ku yi tunanin cewa kamar an yi amfani ne da wato manhajar nan ta AI, wanda aka yi amfani aka ƙirƙiri wannan bidiyo. Sannan kuma bincike da muka ƙara tabbatarwa shine babu wani rahoto da ya fito daga can JFK Airport, sannan kuma daga can ƙasar na Tokyo wato Japan, nan ma babu wasu bayanai da suka fito akan ita wannan mata. Ku ƙare mata kallo sosai, za ku kamar AI ne. Sannan wa'innan bizan da ake amfani da su na mutane da dama, su ma dai kamar vizozin wasu mutane ne da passport ɗin wasu mutane aka ɗauko ake amfani da su a matsayin na matar da ta fito daga can yankin na Torenza, wanda dai ta sauka a nan ƙasar Amurka wato New York a JFK Airport. Bayanai da dama ne suke ci gaba da karaɗe shafukan sada zumunta irin su TikTok, musamman ma dai bayanan ya fi ƙarfi ne a shafukan irin TikTok da kuma wato Twitter da dai wasu a Facebook, sannan kuma kaɗan a cikin YouTube. Wanda hakan ne dai ya sa Giro 24 TV mu ma muka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba domin tantance da kuma kawo muku irin wa'innan bayanai da kuke gani na ita wannan mata, wanda za ku tabbatar da cewa wannan mata ba real bace, kamar it is fake, kamar an yi amfani ne da wato AI, manhajar zamani da yanzu ake amfani da shi. To amma sai dai kuma har yanzu dai babu wani bayani a hukumance ko kuma wani manya-manyan gidan jaridu da suka tabbatar da sahihanci ko kuma ingancin na wannan rahoto na ita wannan mata da ta fito can daga yankin na Torenza din. Babu wani sai har rahoto da ya fito akan ita wannan mata kan cewa daga can ɗin ta fito ko kuma a'a ba daga can ɗin ta fito ba. Duk da dai bayanai da dama suna ci gaba da yawa kafafen sada zumunta, wasu na ganin cewa wannan rahoto kwata-kwata ba gaskiya ba ne, inda kuma wasu suke gaskanta wannan rahoto akan ita na wannan mata da ta fito daga can ƙasar na yankin na Torenza, wanda kuma wannan ƙasar an tabbatar da cewa babu wata ƙasa kwata-kwata mai wannan suna da kiran ƙasar da suna Torenzo a cikin wani world map kwata-kwata. Abin da yake yawo a cikin zukatan al'umma shine ta yaya matar ta fito daga wani ƙasa har ta taso daga can ƙasar na Tokyo da ke yankin Japan har ta zo ƙasar Amurka wato New York ba tare da an sa ido ko kuma an yi wasu bincike da suka dace a kanta ba. Duk dai rahotanni da dama ne dai suke ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta akan ita wannan mata. Kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan ita wannan matar ta taso daga cikin yankin ƙasar na Torenza. Idan kuma mu koma labarin wani bawan Allah shi ma da ya fito daga can wata ƙasa mai suna Tourist Citizen, inda ya fito daga ƙasar shi ma exactly a ƙasar na Tokyo wato Japan, shi ma ya sauka wato a Haneda Airport, inda bayan da ya sauka shi ma aka ga passport ɗinsa, sai aka tambaye shi ɗan wani ƙasa ne, aka ƙasar mai suna Toret, wanda kuma dubannin al'umma da kuma masu kula da filin saukan jiragen sama na can ƙasar ta Japan ɗin sun tabbatar da cewa babu wata ƙasa a wannan gidan duniya mai suna Toret. Bayan da aka ɗauko masa taswirar map na duniya ya nuna ƙasarsu.
A cikin map sai ya nuna wani guri yankin Andorra, shine kuma suke ce masa cewa ainihin Andorra ne ba Toret ba. Shine mutumin yake zargi kamar cewa ta yaya za a canja musu sunan ƙasar su a cikin map ɗin duniya, wanda daga ƙarshe aka ɗauke shi, shi ma aka kai shi ɗakin da ake ajiye mutane domin a ci gaba da gudanar da bincike, wanda da safe aka zo aka tarar da shi ya ɓata, babu fasfot ɗinsa, babu document ɗinsa, duk wasu bayanai da ya bayar duk sun ɓata. Wanda wannan labari ya zo kwatankwaci da ita labarin wannan matar ta fito daga ƙasar na Torenza. Wato labarin ya zo kusan daidai da labarin na Torenza da kuma na Toret, wanda dukansu ƙasashe ne wanda aka tabbatar da cewa babu su a wannan gidan duniya. Sai da ita labarin Torenza ana ganin kamar labari na ƙirƙira da aka kai wannan labarin Toret ɗin. Shi kuma wannan labarin Toret ɗin mutane da dama sun yi na'am, sannan kuma sun aminta tare kuma tabbatar da cewa eh, labarin ya taɓa faruwa a gaske. Wa'innan mutane ko da gaske sun faru ko daga wani ƙasa suke, Allahu a'lamu. Iya abin da dai muka iya binciko muku kenan a daidai wannan lokaci. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Nijar da ke yankin yammacin Afirka. Wannan ne da kuke kallo sunan shi wato Prime Minister ne na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a 2025, wanda aka naɗa shi ƙarƙashin jagorancin mulkin soji, wato lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin CNSP a cikin ƙasar, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin PNDS tarayya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da CNSP suka samu nasarar ƙwace iko a cikin ƙasar. Shine dai aka naɗa wato Ali Lamine Zeine a matsayin Prime Minister mai cikakken iko a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wanda dai a halin da ake ciki dai yanzu dai shine dai Prime Minister wanda za mu ce kaf a yankin Afirka yana ɗaya daga cikin Prime Minister da ake ji da shi, tare kuma da kamba mashi da kuma bashi lamban yabo a bisa irin namijin ƙoƙari da ya kasance yana yi, musamman ma mutum ne wanda ya laƙanci ilimin tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma mutum ne wanda jajirtacce ne, kuma sannan mutum ne mai son tsayawa akan kalamansa, wato mutum ne dai mai feɗe gaskiya, baya tsoro ko ɗacinta, yakan iya gaya mutane gaskiya ko da kuwa ya yanayin tarin yawansu yake. Firaministan ƙasar jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine kenan, wanda shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji wato Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya naɗa shi a matsayin Firaministan ƙasar ta jamhuriyar Nijar mai cikakken 'yanci kuma kazalika mai cikakken iko. Wanda a yanzu dai Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine yana kai ziyara ne zuwa ƙasashe da dama domin ci gaba da ƙara ƙulla hulɗa da kuma dangantaka mai ƙarfi tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da kuma wasu gwamnatin ƙasashe da dama. Ita dai ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ƙasar ta Faransa ita ce dai ta mata mulkin mallaka tun a wancan lokaci, inda kuma suka zo suka ba su 'yancin kansu, daga ƙarshe ta faɗa hannun dimokuraɗiyya. Sai dai 'yan ƙasar sun bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa jin daɗin mulkin dimokuraɗiyya, shi yasa da suka goyi da bayan juyin mulki da gwamnatin CNSP suka yi, wanda a yanzu dai ƙasar tana ƙarƙashin mulkin soji. Shi kuma wato Ali Lamine Zeine shine dai firayim ministan ƙasar mai cikakken iko da kuma cikakken 'yanci a cikin ƙasar ta Nijar.